بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله؟ هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين، إذ نسويكم برب العالمين، وما أضلنا إلا المجرمون، فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 2 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 19 ga watan biyu, shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Suratul Jathiya, kuma za mu ci gaba daga aya ta 20 insha Allah. To, karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan durƙuso na ranar kiyama, wato durƙuso da mutane za su yi a filin hisabi. Allah maɗaukaki ya ce, haza basairu
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Haza basairu linnasi. Wato Allah ya ce shi wannan littafin, wato Alƙur'ani, kamar manuniya ce daga wurin Allah. Wato Allah ya aiko Alƙur'ani a matsayin fitila da yake haskaka wa mutane. Hada basairu linnasi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce al-basira shine al-hujja. Idan aka ce Alƙur'ani basira ne ga mutane, ana nufin Alƙur'ani hujja ce ga mutane, kuma hujjan bayyananniya. Shi yasa aka yi amfani da kalmar basira, saboda basira abu ne wanda ido yana gani. Shi Alƙur'ani hujja ce wanda take a bayyane, ba ta buƙatar wani bayani. Babu shakka duk mutumin da ya dubi Alƙur'ani ya san littafi ne daga wurin Allah. Shi yasa Allah ya kira shi basira, kamar yadda ya faɗa a wata aya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. To sai ya ce wa hudan wa rahma, kuma Alqur'ani shiriya ne, Alqur'ani rahama ce liqaumin yuqinun, liqaumin yuqinun, ga mutane da suke da yaƙini, masu ƙarfin imani. Ba shakka, domin in ba dan an sa kalmar masu yaƙini ba za ka ce, ah, to me yasa mutane ba sa musulunta? Me yasa ba duka mutane suke musulunta ba? Na gashi kuma Allah ya ce shiriya rahama. To ai sai Allah ya ce liqaumin yuqinuna, sai ga mutane masu ƙarfin imani, ba mai raunin imani ba. Muhammad al-Aminu Shankiti a tafsirin Adwa'ul Bayan yana juz'i na 7 shafin 202 ya ce abin da wannan ayar take nufi, al-ma'ana Anna hadha alquran, wato abin da Allah yake faɗa a nan shine wannan qur'ani barahinu qati'a, hujja ce wato ta ƙarshe. Alqur'ani hujja ce ta ƙarshe, wa adillatun sati'a, dalili ne mai gamsarwa makura, ala anna Allah huwal ma'bud wahdahu, akan cewar Allah shine kadai abin da ya dace a bauta masa, shi kadai shine kadai ya cancanta a bauta masa. Wa anna ma ja'a bihi Muhammadu, abin da annabi Muhammad ya zo da shi hakkun gaskiya ne. Don haka wannan aya sai ta yi kama da aya ta 203 na suratul A'raf. In ka dubi za ka ga suna da kusancin ma'ana. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Allah ya ce ka gaya musu ina bin abin da aka min wahayinsa ne kawai daga wurin Allah. To me ya ce a gaba? Haza basairu min rabbikum. Kaga kamar yadda ya faɗa a nan, haza basairu min rabbikum wa hudan wa rahma, nan kuma sai ya ce liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. So ashe aiko annabi Muhammad rahama ce da babu kamanta. Zuwan alqur'ani rahama ce da babu kamarsa. Don haka yasa a wannan sura ta Al-Jathiya da kuma suratul A'raf sai zamanto Allah ya alakanta abubuwa guda biyu din. To sannan akwai a suratul An'am aya ta 104, wannan ita ce na uku. Kaga wuri na uku kenan inda Allah yake magana akan basira, yake alakanta alqur'ani da basira. Suratul An'am aya ta 104 ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa fitila ta zo muku daga wurin Allah, fitila mai haskakawa. Faman absara fali nafsihi, wanda ya iya buɗe idonsa ya ga hasken to yayi makansa. Wa man amiya fa alaiha, wanda ya rufe idanunsa ya ki ganin hasken yayi makansa. Ashe duk da cewar alqur'ani haske ne, sai mutum ya ga dama zai kalli hasken. Don haka yasa Allah ya ce faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. So lallai alqur'ani haske ne, fitila ce da Allah maɗaukaki ya haska ma 'yan adam inda suke gane waye mahaliccinsu, kuma suke gane gaskiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na babu shakka. Kaga kenan mun samu a nan suratul Jathiya, sannan aya ta 203 ta suratul A'raf, da kuma aya ta 104 ta suratul An'am. Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'at.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
To kamar yadda Allah ya ce faman absara fali nafsihi, wanda ya buɗe idonsa ya iya ganin hasken da Allah ya kawo ya yi makansa. Allah ka samu iya. To amma shine Allah yake tambaya, am hasibal ladina jtarahu sayyi'ati, waɗanda suke ta aikata laifuka suna tsammani an naj'alahum kal ladina amanu, za mu saka su su zama daidai da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, sawa'an su zama madaidaita, sawa'an mahayahum wa mamatuhum, wato su zama madaidaita a nan rayuwar da kuma mutuwa, sa'a ma yahkumuna, wato abin da suka yi hukuncin yayi muni. Wato nan kamar Allah yana cewa na saukar da haske, na haska ma ɗan adam, ya rage nashi, in ya ga dama ya ga gaskiyar, in ya ga dama ya ƙi ganin gaskiyar. To amma kar ya yi tsammani Idan zai yi makantan da gangan, a lahira kuma sa makomarsa ta zama daidai da mutanen ƙwarai. Wato Allah ya riga ya nuna mana, saboda haka yanzu mutum shi yake zaɓa wa kansa. Allah ya gama komi da ya kawo Alƙur'ani ya aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya gama komi, sauran naka ne. Idan ka zaɓi hanyar ƙwarai, to ba shakka makomar ƙwarai za ka samu. Idan ka ƙi, to ba yadda za a yi Allah ya baka makoma na ƙwarai. Wannan ba shakka aya tana da ban tsoro. Shi yasa Tamimud Dari, Tamimud Dari, in ka dubi tarihinsa, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Tamimud Dari, Allah ya kara masa yarda, tabi'ai suna ba da labari annahu qara'a hadhihi al-aya, ita wannan aya ya karanta ta a qiyamul layli, yana nafila. Da ya karanta ayan nan sai ya karanta wata aya, yuraddiduha, ya dinga maimaita wannan aya ila sabahi, sai da gari ya waye. Tamimu Dari yana ta maimaita wannan aya, bai bari ba sai da gari ya waye, kuma yana maimaitawan yana kuka. Tamimu Dari yana maimaita wannan aya yana kuka. Me yasa yake kuka? Saboda aya tana da ban tsoro. Allah ya gama abin da zai ma dan adam, ya gama. Saboda ya riga ya kawo maka dalilin da zai sa ka gane gaskiya, to sai ya bar zaɓi ma kanka. In ka zaɓi hanyar kware ka tsira, in ka zaɓi halaka ka taɓi. To wannan yasa Tamimu Dari yake kuka, dan bai san ƙarshen al'amarinsa ba. Wato shi yasa yake ta maimaita wannan aya, yana tunatar da kansa aikin fa ya rage naka yanzu, Allah ya riga ya gama abin da zai maka. In ka ga dama ka zaɓi tsira, in ka ga dama ka zaɓi halaka, Allah ka tsare mu. To wannan yana kama da aya ta 18 ta suratu Sajda. Domin in ka dubi ayan nan, abin da ya sa Tamimu Dari yake kuka kenan, saboda ya samu tashin hankali game da abin da Allah yake faɗa. Am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati, masu aikata laifi sai suna gani an naj'alahum kal ladina amanu, wa Allah zai saka su zama su da masu imani sun zama ɗaya. Ko ba shakka zaka iya ganin wannan tunanin a wannan zamani. A wannan zamani zaka ga mutum ne yana cikin bata, ya san batacce ne shi, amma kuma yake nuna ai mai gaskiya ne, kamar yana nuna ma duniya shi na ƙwarai ne, alhali kuma kowa ya san na banza ne, kowa ya san na banza ne. Abin mamaki shine za a ce maka waɗanda ke ta'addanci, za ka ce maka akwai limamai a gurinsu, har ma suna sallar jami'i, har ma sukan zo sallar juma'a, har ma ana idi da su. Ikon Allah. To yanzu idan ka taho har aka yi sallar jam'i da kai, kana ganin kai, wato shi tunaninsa a lahira zai shiga aljanna. Duk da wannan ta'addancin da yake, duk da wannan cutarwan da wulaƙanta bayan Allah da ya yi, wai yana tunanin aljanna ce makomarsa. Wannan babu shakka muna gani. To wani abu ne wanda yake kowa sai ya yi kansa hisabi. Ba dan ita aljanna kowa yana so. To amma shin ka cancanta ɗin? Ai shine abin nufi, ka dubi aikinka da kyau. Ka cancanta ɗin? Shi dai Allah ya gama aiki, ya turo Alkur'ani, ya turo mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin kana bin manzon Allah, kana bin Alkur'ani? Aikinka ya dace da karantarwar Alkur'ani? To idan haka ne ka tsira, in ba haka ba ne kana yaudarar kanka ne. Yayi kama da aya ta 18 ta surar Sajda, Allah ya yi tambaya, afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Shin wanda ya zama mumini yana zama kamar wanda ya zama fasiki? Allah ya ce la yastawuna, ba sa zama daidai. A suratu Sad aya ta 27 zuwa aya ta 28, am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati, am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Za mu saka muminai waɗanda suka yi aikin ƙwarai, shin za mu saka su zama kamar masu ɓarna a doron ƙasa?
Sai Allah ya ce am naj'alul muttaqina kal fujjari, shin za mu saka mutane da suka kiyaye Allah kamar mutanen da suka yi fajirci a rayuwarsu su zama ɗaya? A suratul hashiri sai Allah ya ba mu amsa, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati, yan wuta da yan aljanna ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce ashabul jannati humul faizuna, yan aljanna suke tsira, Allah ka samu ne. To don haka akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake ce ma Madarijus Salikin, yana juz'i na farko shafin 119, bayanin da ya gabatar. Yace abin da yasa Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da yasa Allah ya saukar da Alqur'ani ga mutane da aljanu saboda abauta mishi. Fal ibadatu hiya al-gaya allati khalaqa laha al-jinna wal insa. Me yasa Allah ya halicci dan adam? Ibada. Me yasa Allah ya halicci aljani? Ibada. To ba ma dan adam da aljani ba, da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, al khala'iqu kulliha, duk wata halitta ma da ka sani Allah ya yi ta ne saboda me? A bauta mishi. Saboda haka Allah ya saukar da littafi alqur'ani wanda ke ɗauke da bayanin yadda ake bautan Allah, kuma ya turo mana annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke mana bayani, dan adam ne ya mana bayani da harshe wanda za mu fahimta cewa Allah ya gama duk abin da zai ma ɗan adam, ya halicci duniyar, ya sauwaƙe maka rayuwa a kai, to kuma sai ya aiko alƙur'ani, ya saukar da alƙur'ani, ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da alƙur'ani. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to sai Allah yake tambaya, a yahsabul insanu an yutraka sudan? Yanzu shi ɗan adam yana tsammanin Allah zai bar shi haka kurum muhmalan, babu kayi babu ka bari. Kana ganin Allah zai ƙyale ka a duniya kai zamanka kai ta walwala, ba mai cewa kayi ba mai cewa ka bari. Ina Imamu Shafi'i yake cewa la yu'mar wa la yunha, ba a cewar mutum yayi ba a cewa ya bari, la yusabu wa la yu'aqabu. Wasahihu al'amrani, alhali kuma gaskiyar magana ita ce duka biyun suna nan. In ka saba ma Allah akwai azaba tana jira, idan ka bi Allah akwai lada, sannan akwai aljanna. Murattabatani alal amri wan nahyi. Ya ake a samu aljanna? Bin umarnin Allah. Yaya ake a tsira daga wuta? Barin abin da Allah ya hana. Wal amru wan nahyu talabul ibadati wa iradatuha. Ai abin da yasa Allah ya aiko alqur'ani abubuwa guda biyu ne, ku yi ku bari, ko dai ka yi kaza ko kuma ka bar kaza. Don haka wannan shine haqiqatul ibada, imtisaluhuma. Idan kana bin umarnin Allah to ka bi alqur'ani, idan ka ki bin umarnin Allah ka saba ma alqur'ani. Kaga kenan muna iya ganewa abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar a nan. Me ya ce a gaba?
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
To Allah ya tabbatar da ka'ida, khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi. Ya kawo wawun saboda ya nuna maka ci gaba da bayanin da yake a baya. Ai Allah ya halicci sammai da ƙasa ne don gaskiya, don gaskiya. Saboda haka ba maganan zalunci, ba maganan ƙarya. An Allah ya yi halitta ne saboda me? Saboda gaskiya. Wannan ya kamata ɗan adam ya tuna ma kansa. Sai ya ce wali tujza kullu nafsin bima kasabat, kuma don a saka ma kowane rai abin da ya aikata. Wannan shine makasudin halittar duniya. Duk abin da ka aikata a saka maka, wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce kuma su mutane ba za a cuce su ba. Wannan ita ce manufar halittar duniya. Amma idan mutum shaidan ya riga yayi wasa da hankalinsa, sai ya riƙa ganin ai al'amuran duniya daban ne. Allah ya yi duniya ne saboda ka shakata, ka yi abin da ka ga dama. Wannan ribatan shaidan ne.
Wanda shedan ya ruɗe shi shine wanda ke ganin ya kamata yayi abin da zai yi dan ya more wa duniya. Alhali idan mutum yana kan gaskiya, to ya san halittar duniya Allah ya yi ta ne akan gaskiya. Babu shakka Allah bai halicci duniya saboda ƙarya ba, saboda zalunci, ka buge wanda ka ga dama, ka cutar da wanda ka ga dama, ka kashe wanda ka ga dama, kuma a tashi a lahira kuma ka shiga aljanna. Kama kana cewa ba Allah ne. Allah ya kare mu. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasa don gaskiya. Walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. A saka ma kowane rai abin da ya aikata, ba za a cuce shi ba. To amma kar ka manta, akwai mutanen da suke ganin babu wani lahira ba, saboda haka yasa suke abin da suka ga dama, bai yadda akwai lahira ba. Me Allah ya ce a gaba?
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah madaukake ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ko kaga wanda ya ɗauki ya riki abun bautansa shine son ran shi? Son ran shi shine abun bautansa. Ba za ka ce ya za a yi mutum ya bauta ma son rai, haka ne. Da zaran yana son abu, to wani abun fa sai ya same shi, ba wanda ya isa ya hana shi samun shi. In ta kai ga ya kashe don ya samu abun ne zai kashe, in ta kai ga ya murɗe don ya samu wani abun ne zai murɗe. Saboda haka shi dai in yana so, to ba abin da zai hana shi samu. To kaga ya mai da Allah shine zuciyarsa, abin da yake so shine Allah shi. Saboda haka in yana son abu ba wanda zai hana shi. To Allah ya ce adallahu Allahu ala ilmi, shi wannan Allah ya batar da shi, kuma batarwan ba tun yanzu ba ne. Allah ya batar da shi akan wani ilimi wanda Allah ya sani, wato tun a lauhil mahfuz, tun kafin Allah ya halicci duniya, ya halicci wasu ya ce ‘yan wuta ne, kuma ya riga ya ƙaddara waɗannan mutane batattu ne. To wannan ilimin a kansa Allah ya batar da shi. Don haka yasa duk mutumin da kaga ya sa son zuciyarsa a gaba, tun asali Allah ya ƙaddara wannan ɗan wuta ne. Saboda haka ba wa'azin da zai tasiri gare shi. Khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya toshe jinsa, ya toshe zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi gishawa, ya saka duhu, ya rufe ganinsa. Gishawa shine zulma, an saka duhu an rufe ganinsa, don haka baya iya ganin komi. Kaga kenan kunnansa Allah ya toshe, ba zai iya jin gaskiya ba. Zuciyarsa Allah ya toshe, ba zai iya tunanin gaskiya ba. Idonsa ba zai iya ganin gaskiya ba. Zuciyarsa ba abin da ke cikinta illa ya za a iya cimma abin da yake so. Hakanan ganinsa, haka nan jinsa. To shine sai Allah ya ce idan Allah ya yi abubuwa uku ɗin nan ga ɗan adam, ya toshe zuciyar, ya toshe kunne, ya rufe gani, faman yahdihi min ba'dillah, wa zai shiryar da wannan in ba Allah ba? Afala tadhakkaruna, shin ba ku tunawa? Allah ka tsare mu. Al-Imam tabari ya ce ma'ana zalika, abin da Allah yake nufi da wannan aya, manufar wannan aya, afara'aita man ittakhadha dinahu bi hawahu, shin kaga mutumin da ya riƙe addininsa shine son ran shi? A kaga abin da ransa ya so shine addini. Fala ya hawa shay'an illa rakibahu, don haka duk abin da yake so zai aikata, duk abin da yake so. Ai ka san mutumin da bai yarda akwai Allah ba, to fa shi ba abin da ke tsoratar da shi ya raba shi da cimma bukatarsa. Saboda haka tunda bai yarda akwai Allah ba, duk abin da yake so shi zai aikata. To kaga ya maida son ran shi shine abin bautansa.
Li'annahu la yu'minu billah. Al-imam Tabari ya ce saboda mutumin bai yadda akwai Allah ba, wala yuharrimu bima harrama Allah, saboda haka idan Allah ya ce kaza haram ne, ya ce ni ba haram ba ne gurina. Allah ka tsare mu. Wala yuhallilu ma halala, idan Allah ya ce kaza halal ne, sai ce a'a, inna ma dinuhu ma hawaituhu ma hawiyatu nafsuhu, abin da ransa ya so shine addininsa, ya amalu bihi, saboda haka zai aiki da shi. Wannan fassaran al-Imam Tabari kenan. To kaga abin da Allah yake faɗa, duk mutumin da zai riƙa aikata abin da ransa yake so, to yana bautan son ran shi. Wannan shine. Kuma inda zaka dubi tafsirai da malamai suka yi, masu bautan son rayukansu kashi biyu ne. Masu bautan son rayukansu kashi biyu ne. Na ɗaya, akwai mutumin da gaba ɗaya bai dama akwai Allah ba, saboda haka abin da ransa ya saƙa mar shi zai aikata. Na biyu, akwai mutumin da ya yadda shi musulmi ne, amma idan ransa na son abu, to zai saba ma Allah akan wannan abin. Zai iya biyayya ga Allah, saboda haka za a yi sallah da shi, a yi azumi da shi, amma in ransa na son abu, to fa zai aikata. To kaga shi ma yana tafarkin wancan. To shi yasa in ka dubi Majmu'u Fatawa na Abdul Aziz bin Baz, wanda ya zo a mujallar na 25 shafin 106, ya ba da hujja da bayanin al-Imam al-Asbahani mai littafin Al-Hujjatu ala tarikil mahajja, Al-Hujja ala tarikil mahajja, wanda haka sunan littafin ya zo. Abinda malamin ya faɗa, Abdulaziz bin Baz ya ce, la yu'minu al-mu'minu imanan kamilan, mutum ba zai zama mai imani cikakke ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ja'a bihi nabiyyu, sai son ranka yana bin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi.
صلى الله عليه وسلم.
To lokacin ne ka tabbata mai imani cikakke. Misali, ranka na son abu, to sai ka yi ƙoƙari ka gani shin abin nan da ranka yake so ya dace da karantarwar manzon Allah? In ya dace da karantarwar manzon Allah, to shikenan ka so. In bai dace ba, ka yi watsi da shi. Amma idza kana yahwa zina, Abdulaziz bin Baz ya ce kai musulmi ne, sai ka yi sha'awar zina, ka yi sha'awar zina, ai kai musulmi ne, ka yarda kuma zina haram ne, ka yarda za ka yi sallah, za ka yi azumi, amma ta gefen zina ba za ka bi Allah ba, saboda ka za ka saba ma Allah ta wajen zina. Wa ya wannan yana zama na ƙasashen imani. Ba a ce baka da imani ba, amma imaninka yana ta raguwa. Ka yi ƙoƙari ka cimmar, ka tsare shi kafin halaka ta same ka. Saboda shi zunubi duk sa'ilin da ka riƙe shi, daɗa ƙoƙarin halaka ka yake. Za ka ɗauka kamar za ka iya fin ƙarfin shaiɗan, ba zai yiwu ba. Wato garkuwanka ga shaiɗan shine kar ka yadda ka shiga damƙinsa. Amma in ka shiga damƙin shaiɗan, to magana ta ƙare. Babu mamaki ya yi ƙoƙarin halaka ka. Ya ce wa kazalika in kana ya hawal gaiba aw namima, ya ce haka mutumin da ke sha'awar gulma, haka mutumin da ke sha'awar annamimanci, aw yaf'aluha, yana aikatawa. Don zaka samu akwai wani magulmaci ne ya kasa tuba kuma ya san yana gulma. To shine sai ya ce yakunu imanan naqisan, shi ma dai imanin sa na ƙasashe ne. Fala yakunu imanuhu kamilan hatta yakuna hawahu wa mailuhu taba'an lima ja'a bihi an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa zama mai cikakken imani ba sai son ranka. Kaga ai misali kana son dukiya, ta yanda kake son dukiyan ta yanda annabi ya ce a so ne, in haka ne kana da imani. In ba haka ba ne, to ba shakka imaninka na ƙasashe ne. Kuma kar ka manta yanda ka rayu haka za ka tashi a lahira, domin Allah yana hisabi ne akan abin da mutum ya aikatar a nan duniya. Khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun.
Wannan ka'idar da Allah yake faɗa mana wannan aya, wajibi ne musulmi ya kiyaye ta. Ka sani yanda ka rayu haka za ka tashi a lahira. Fala yakunu imanuhu kamilan, ba zai zama imaninka yana cikakke ba har sai ya zama abin da kake so yana bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa idza taba'a hawahu, amma idan ka ci gaba da bin son rai, wannan abin da ranka yake ƙawata maka kayi zina kayi, ya sake cewa kayi zina kayi, ya sake cewa kayi zina kayi. Kar ka manta, duk sa'in da kake zinan nan, imanin ka fara raguwa yake, ba karuwa ba ne. Ƙa'ida ta Ahlus sunna ita ce al-imanu yazidu bi ziyadati al-amali wa yanqusu bi nuqsanihi. Duk sa'ilin da ka rage aiki, abin da malaman sunna suka gaya mana shine ka kwanda sanin imanin ka ma raguwa yake. Duk sa'ilin da ka saba ma Allah, imanin raguwa yake, sai an kai wani lokaci, lokacin da gaba ɗaya ba ka ma iya fin ƙarfin zuciyarka. Shedan ya mallake zuciyar, halaka ta zo. Allah ya tsare mu. Yasa ya ce ata ash-shaytan fa hadha naqasa fil iman wa hadha an-naqasu qad yartaqi bihi ila al-kufri. Abdul Aziz bin Baz ya ce matsalan ita ce idan kai tarakiyan shedan, to ba mamaki sai ya kai ka gabarin musulunci gaba ɗaya. Babu shakka, domin shedan idan kana ta binsa, kana saba ma Allah, to shi sha'awarsa shine ka aikata zunubin da yafi kowanne. Zunubin da yafi kowanne ko shine ridda. Allah ya kare. Fa idza wafaqa hawahu fi ibadati ghairillah, to da zaran ta ka bi shaidan ka bauta ma wani Allah, wa fil istihza'i bid-dini, sai a waye gari kuma daga wannan lokacin zaka zama mai izgilanci ga addini. Zaka ga mutum idan ya lalace, idan aka samu musulmi ya lalace, Allah ya kare, to wallahi sai ka samu ya fi kafiri izgilanci da addini. Idan musulmi ya lalace, kamar misali a ce maka wani ya yi ridda, to babu shakka za ka ga wannan mutumin ya fi ta'adima musulunci fiye da kafiri na asali, saboda shaidan ya riga ya mallake zuciyarsa gaba ɗayanta. Istahalla ma harrama Allah, daga wannan lokaci za ga mutum yana halatta abin da Allah ya haramta, wanta qala ilal kufri, an wayi gari gaba ɗaya ma ya bar musuluncin, ya yi ƙaura ya koma ga kafirci, wa sara murtaddan anil Islami. Sai malamin ya ce nas'alullah salama, Allah ka tsare mu. Don haka yasa shedan ba a rakiyansa. Allah ka sa mu iya fin ƙarfinsa. Shedan ba a rakiyansa. Idan kana saba ma Allah, to ka dage ka bari. Idan ka ce na kasa tuba, to shedan shikenan ya murna yake. Shedan yana farin ciki ce wannan kan ya zama nawa, saboda ya yadda ba zai iya tuba ba, kuma ba gaskiya ba ne. Babu wani zunubin da ɗan adam ba zai iya barinsa ba. Amma idan ka bari shedan ya iya mallakan zuciyarka, to ta sai a waye gari ka zama kafiri. Ƙarshenta ma sai ka riƙa cewa babu ma lahira kawai. Me Allah ya ce a gaba?
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Da wata hujja akan wannan, ba su da wani ilimi a kai illa kawai ribatan shedan. In hum illa yadhunnun, face ba wani abin da suke yi face zato. Akwai waɗanda ba su yadda ma za a tashi a lahira ba, a yin kawunansu babu wani wanda ke yi. Allah ka tsare mana imani. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a nan. Suna cewa ma yuhlikuna illa dahar. Waɗannan Allah maɗaukaki ya yi magana a kansu a cikin Alƙur'ani, wanda yake ganin ba za a tada shi ba a bayan mutuwa. Kaga a nan Suratul Jathiya aya ta 24, Allah ya kira su da wa ma yuhlikuna illa daharu, suna cewa babu abin da ke hallaka mu face zamani. Zamani Wato yawan shekaru. Idan shekaru sun yi yawa, to shine sai ka mutu saboda daɗewa. Amma ba wai idan ka mutu ɗin nan za a tada kai ba, ba su yadda akwai mutuwa ba. Kaga a nan Suratul Jasiya. Na biyu, Suratul Mu'minun, aya ta 37. Suratul Mu'minun, nan ma Allah ya yi magana a kansu. A Suratul Mu'minun suna cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimu'azzabin, bimabu'usin, wa ma nahnu bimabu'usin. Suna cewa mu ba za a tada mu ba. Kaga nan Suratul Mu'minun. Wuri na uku shine Suratul An'am. Dama wurare uku ne Allah ya magana akan su a cikin Alqur'ani. Aya ta 29, Suratul An'am. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin. Suka ce babu komai face rayuwar duniya, kuma mu ba za a tada mu ba in mun mutu. Wannan duka wuraren mun riga mun wuce su, mun yi tafsirin Suratul An'am aya ta 29. Lokacin da muke fassara wannan ayan, mun kawo hujjoji guda takwas wanda Alƙur'ani ya tabbatar. Hujjoji guda takwas waɗanda suke tabbatar maka babu shakka za a mutu, za a tashi bayan an mutu. Allah ya ba da hujjoji guda takwas a cikin Alƙur'ani. Waɗannan hujjoji kuma wallahi suna da ƙarfin gaske, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya tattara su a littafinsa. Mun yi magana akan waɗannan hujjoji inda muke tafsirin aya ta 29 ta Suratul An'am, kuma mun yi sharhi har yanzu, mun kawo bayani game da aƙidu da aka samu, aƙidu na kafirci da aka samu, kamar aƙidu na communism, wanda ya shafi ra'ayi irin na kafirai da ake kira Karl Marx, waɗanda ke ganin babu Allah, ya tabiru na ihya al-khalqi marratan ukhra min qabilil ustura. Saboda haka su suna ganin ai ka ce za a tashi a lahira ma tatsuniya ne, tatsuniya ne kawai. Wanda kuma dama ai Alqur'ani ya riga ya ba da wannan amsa. Me Allah ya ce a gaba?
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتنا بآبائنا، إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ƙorafinsu, kuma in ka lura wannan ƙorafin shine suke faɗa tun zamanin da har yanzu. Duk wanda ke cewa ba za a tashi a lahira ba, ga abin da suke cewa: wai za tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu, ayoyin Alkur'ani waɗanda ke da bayani ƙarara. Shi yasa Allah yake kiransa bayyinatin, domin Alkur'ani ba a ɓoye maganarsa take ba. Alkur'ani bayaninsa ƙarara a fili ne. Idan aka gaya musu bayanin Alkur'ani a bayyane, ma kana hujjatuhum, Allah ma kana hujjatuhum, ai babu wata hujjarsu. Allah ya ce babu wata hujja waɗanda suke cewa ba za a tashi a bayan an mutu ba. Me hujjansu? Illa an kalu, cewa suke i'tu bi aba'ina in kuntum sadiqin, ku zo da iyayenmu in kun zama masu gaskiya. Wannan ita ce, wannan shine korafin duk wani mutum da bai yarda za a tada matattu ba, tun a zamanin da har a zamanin yanzu. Haza wata wannan ita ce kadai hujja. Abinda suke cewa shine ai iyayenmu da kakanninmu sun rasu, a tada su mu gani mana, a tada su mu gani in kun kasance masu gaskiya. To sai Allah ya ba da hujja. Wannan yana daga cikin hujjoji guda takwas waɗanda mun riga mun yi magana akan. Me yawa baka gane ba hujja da ta nuna za a tada matacce? Sai Allah ya ce eh, wanda ya raya shi, shi yake cewa zai tada shi, yaya za ka yi shakka? Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi, babu shakka. Wanda ya halittan shi yake cewa Wanda ya yi halittan shi yake cewa bayan halittan ta mutu zai tayar. Kaga babu shakka tunda ya taɓa iyawa, ai wannan hujja ce take nuna cewar zai iya sakewa. Tunda ya taɓa iyawa, kaga ya gwada cewar zai iya sakewa. Wannan yana daga cikin dalilai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana cewa zai tayar da matacce, kuma wanda mun yi magana a kai, dalilai ne masu yawan gaske, kuma hujjoji ne waɗanda Allah ya bayar da su waɗanda suke da ƙarfi masu kama hankali. Sai Allah ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sa sani. Wato mafi yawan mutane ba sa gaskanta ƙuduran Allah. Allah ka samu imani da kai. Me Allah ya ce?
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
To ma a bari akan cewar Allahn da ya halicce ka shi ya ce zai tada kai. Ya ce kama aje wannan. Lillahi mulku samawati wal ardi. Mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Idan da za ka dubi mulkin Allah kurum, a ce maka Allah zai iya tayar da matacce, ba za ka yi kokonto ba. Saboda in ka dubi halittan sammai da ƙasa, Allah ya ce akbaru min khalqin nasi. Halittan sammai da ƙasa girmansa ya fi halittan ɗan adam. Wanda ya halicci sama da ƙasa sai ce zai iya tayar da mutum bayan ya mutu. Wanda gashi kuma kana gani ana haihuwa, wanda aka haifa, ai kaga kenan sake tada shi abu ne mai sauƙi. To bare wanda ya halicci sammai da ƙasa ya ce zai tayar da matacce, har ma kana kokonto? Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, to ranar da sa'ar ƙarshe ta tsaya, ranar da duniya ta zo ƙarshen ta gaba ɗaya. Idan duniya ta zo ƙarshe, ai kaga lahira tana tsayuwa. To sai Allah ya ce wannan ranan yawma izin yaqsaru al-mubtiluna, a ranan ne masu barna za su yi asara, maɓarnata za su taɓe. Ranan ne kai da kake tsammani, kai da kake ganin ba za a tashi a bayan an mutu ba, to a ranan da aka tashi kaga babu shakka ba wanda zai fi ka asara. Allah ka tsare mu. Don haka yasa ka gaskanta Allah. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Gaskanta Allah shine mafi alkhairi ga rayuwar dan adam. Me Allah ya ce a gaba?
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ya ce watara kulla ummatin jathiya, zaka ga kowace al'umma ta durƙusa alar rukabi, kowace al'umma ta durƙusa akan gwiwoyinsu. Wato dukkan mutane zaka gansu kowa ya durƙusa akan gwiwarsa a filin hisabi. Wannan ranar tashin kiyama kenan. Allah ka sauke mana wannan tsayuwa. Tara kulla ummatin jathiya, wannan yana ɗaya daga cikin ilimin da wannan sura take banta da shi. Babu wata sura da take da wannan bayani sai ita. Shi saka da ana kiranta Suratul Jathiya. Yana daga cikin abin da wannan sura take banta da bayaninsa. Allah ya tabbatar kowace al'umma za ta durƙusa a kan gwiwoyinta a filin hisabi ranar tashin kiyama. Saboda me? Saboda tsayuwa na hisabi, saboda gamuwa da Rabbul Izza. Allah ya ce kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Me ake cewa? Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A yau ne za a saka muku abin da kuka zan kuna aikatawa. To kaga ranar da ido zai raina fata. Idan mutum bai yarda za a tada shi ba a lahira, shine Allah ya ce to ranar da mai barna yake asara kenan, yawma idin yakhsarul mubtilun, ranar da mabarnata suke taɓewa, Ranar da za a saka ma kowa akan aikinsa, to kai dama baka ma yadda za a tashin ba, saboda ka kayi ta ayyukan da ka ga dama, kaga kenan baka da wani sakamako mai kyau a ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. A nan wannan ayar ta samu fahimta har kashi biyar. Me ake nufi da kalmar Jafiya? Tara kulla ummatin Jafiya, zaka ga kowace al'umma Jafiya. Me Allah yake nufi da jasiya? Ba shakka inda ka dubi littafan tafsiri zaka ga an samu sabanin fahimta. Sai da aka samu fahimta har kashi biyar game da abin da ake nufi da kulla ummatin jasiya. Allah ya ce ranar da kiyama ta tsaya, mutane kowace al'umma za ta durƙusa. Da wannan kalma ta aljasiya ta samu fahimta kashi biyar. Kuma in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Jami'ul Ahkam al-Qur'an, zaka ga bayanan nan kashi biyar, ko da ke ya kawo su ne a dunkule. Haka ma in ka dubi tafsirin Abu Su'ud, Irshadul Aql Salim, yana juz'i na 8 shafi na 74. Duk dai zaka gani galibi malaman tafsiri suna kawo maganan a dunkule, amma hakika salaf shine tabi'ai zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana danganta wannan fahimta gare su cewa fahimta kashi biyar ne. Na ɗaya, idan aka ce aljathiya, tunda ya zo da kalmar sa'un, to akwai ƙira'ar da ake karanta wannan aya, tara kulla ummatin jaziya da zalun, jaziya. Saboda haka idan aka ce jaziya, ana fahimta ta farko kenan, tunda akwai wannan ƙira'a ɗin. Me ma'anar jaziya da zalun? Sai aka ce jalisatun ala atrafil asabi'i. Abinda Allah yake cewa idan kiyama ta tsaya, zaka ga kowace al'umma a filin hisabi, saboda yawan ɗan adam babu wurin da kai zaka iya tsayawa akan tafukanka, sai dai ka iya tsayawa akan yatsun manyan yatsun kafafunka. Saboda inda ma ɗan adam zai tsaya daidai tafin kafansa, wannan wurin yayi faɗi, babu wannan gurin dan tsabar matsewar mutane. Ala atrafil asabi'i, manyan yatsun kafafu shine kadai zaka dora a ƙasa, nan ne zaka yi tsayuwar shekara 50,000. Allah ka sauwaƙe mana wannan tsayuwa. Wannan ya samu fassara, shi yasa ake cewa tara kulla ummatin jasiya. Kuma in ka dubi yanda Allah ya kawo ayar, ai akwai bayanin ban tsoro, Allah yana tsoratar da mu ne. Tara kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma ta gurfana. Me ake nufi da gurfana? Fassara na farko, asali ma'anan aljasiya shine aljaziya, wato shine jalisatun ala atrafil asabi'i. To kaga a nan kenan ba ma durkusawa akan gwiwa ake nufi ba, ana nufin kowace al'umma zaka ganta tana tsaye akan manyan yatsun kafafu. Kowane mutum yana tsaye ne akan manyan yatsun kafafunsa. Zaka ce ina hujja? Ba shakka an samu hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Abu Huraira yake cewa haddathani Rasulullah, manzon Allah ya bani labari, annallaha tabaraka wa ta'ala, ya ce shi Allah mai albarka da ɗaukaka, idza kana yawmul qiyama, idan ƙiyama ta tsaya, yanzilu, zai sauko, ilal ibadi, zai sauko ga bayi, liyaqdiya bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu. Wannan kalmar haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 2382. Idan kiyama ta tsaya, Allah zai sauko domin hukunci a tsakanin bayi. Yaya saukar Allah take? Wannan kuma ya bar wa kansa sani, laisa kamislihi shay'un.
Amma abin da manzon Allah ya faɗa kenan, shi yasa Alqur'ani ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ja'a rabbuka, Allah zai zo. Kaga babu wanda zai ce maka ga yadda Allah zai zo, amma tunda ya faɗa dole ne ka gaskanta. Abinda manzon Allah ya faɗa, Allah zai sauko, yanzilu, inna Allah Tabaraka wa ta'ala yanzilu ila al-ibadi liyaqdi bainahum. Allah zai sauko ga bayi saboda Allah ya hukunci a tsakanin mutane. To shine sai annabi ya ce ranar da Allah zai sauko ɗin nan, wa kullu ummatin Jafiya. Kaga sai annabi ya karanta wannan kalma, wa kullu ummatin Jafiya, kowace al'umma tana gurfane. To me ake nufi da gurfane? Sai zan fassara biyu ne. Na ɗaya, jalasa ala rukubatai, idan mutum ya durƙusa akan gwiwansa, shine sai a ce wane ya gurfana. Idan mutum ya durƙusa akan gwiwoyinsa, to sai a ce wane ya gurfana ko a ce wane ya durƙusa. To na biyu, qama ala atrafi asabihi da larabci, idan mutum ya tsaya akan babban ɗan yatsan kafarsa, ya kafa babban ɗan yatsa ya zama a kanta yake tsaye, wannan ma ana kiran shi aljasiya da larabci. So kaga kenan kalmar ta samu fassara guda biyu, ko dai ana nufin a gurfane, ko ana nufin mutane za su kakkafa manyan ‘yan yatsunsu a kai ne za su tsaya, wato za su yi tsayuwar hisabi a ranar tashin kiyama. Allah ka sauwaƙe mana. To wannan fahimta guda ne kuma ta samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu shakka gaskiya ne. To sai na biyu, idan aka ce aljathiya, tara kulla ummatin Jafiya, fasara ta biyu, malamai suna cewa almujtami'a, abin da Allah yake cewa zaka ga kowace al'umma a tattare, shine ma'anan kulla ummatin Jafiya. Kuma wannan ma'anar ita ma ta inganta, sannan kuma ta fi dacewa ma, don akwai malaman da suke cewa wannan hujjar ma ta fi inganci. Dalili kuwa, saboda Allah ya ce kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kaga kenan yana nuna me kowace al'umma tana ƙungiya ƙungiya, shine ma'anan Jafiya. Idan aka ce kowace al'umma Jafiya, ana nufin kowace al'umma tana ƙungiya ƙungiya a tattare. To shine sai Allah ya ce kullu ummatin, kowace al'umma, tud'a ila kitabiha, sai a kira ta zuwa ga littafi. Kaga wannan ya dace da zahirin ayar Alqur'ani kamar yadda Allah ya faɗa din. Don haka ma'anan kullu ummatin Jafiya shine kullu ummatin mujtami'a, kowace al'umma zaka ganta a haɗe a wuri guda. Kuma wannan ita ce fahimtar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Ba shakka akwai hujjoji da aka samu. Akwai hujjoji da aka samu, daga cikinsu akwai hadisin Abdullah bin Amrin. Hadisin Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amr bin al-Asi ya ce akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar suratul Tatfif, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Akwai ranar da Annabi ya karanta wannan aya, ranar da mutane suke tsatsayuwa domin hisabi ga mai talikai, wato Allah mahaliccin talikai. To lokacin da Annabi ya karanta wannan aya, sai manzon Allah ya ce, ya gaya masa habbai, kaifa bikum, yaya za ku yi, idza jama'akumullahu, ranar da Allah zai haɗa ku, kama yajma'un nablu fil kinana, yanda ake haɗa kifiya a cikin kwari. Ka duba yanda ake tattaro kifiyoyi sai a sa a cikin kwari, ko sai a sa a ɗaure a wuri guda. Kifiya ba a barin kifiya da abin nan sarari. Idan mutum maharbi ne, zaka ga kifiyoyin ɗaure su yake a wuri guda. To shine sai Annabi ya ba da misalin tsayuwar mutane da yanda kifiya take cikin kwari. Manzon Allah ya ce, ya za ku yi ranar da Allah zai tattaro ku kamar yanda ake tattaro kifiya a cikin kwari, kuma tsayuwar da za ku yi 50,000 sanatin, shekara 50,000 ne, in ji manzon Allah. To sai Annabi ya ce duk da haka ma, Summa la yanzuru Allahu ilaikum. Shekara 50,000 ɗin nan Allah bai ma kalle ku ba. Kar ka ɗauka shekara 50,000 ɗin ana hisabi. A'a, ana jiran hisabin ne, Allah bai ma kalli ‘yan adam ba tukuna. Allah bai ma kalli ‘yan adam ba, shine ake cewa babu mai iko kamar Allah. Babu mai iko kamar Allah. Ranar da Allah zai gwada ma ɗan adam mulki, ranar da za a ce an shekara 50,000 ana tsaye ana jiran Allah ya yi magana bai ce komai ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Shi yasa manzon Allah ya ce summa la yanzuru Allahu ilaikum, ba ma maganar ba, Allah bai ma kalli ‘yan adam ba tukuna. Shekara 50,000 kuma tsayuwar fa, annabi ya ce kun ga yadda za ku yi ta. Ba wai tsayuwa ta daɗi ba ne, ba tsayuwa ta daɗi ba ne. Manzo Allah ya ce kuma kuna haɗe a wuri guda kamar me? Sai annabi ya ba da misali da yadda ake haɗa kifiya a cikin kwari, a haɗa kifiyoyi a ɗaure wuri guda. Haka, haka mutane suke. Don haka yasa aka samu hadisai da ke bayanin zafi, saboda tsabar zafi zufa zai riƙa fita daga jikin mutane sai ya zama kogi. Wanda waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah. Sai ya zama kogi. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 2817, hadisin Abdullah bin Amrin, kuma akwai hadisin Abdullah bin Umar har yanzu. Shi kuma hadisin Abdullah bin Umar ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar ya ce na ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna nasa yasiruna yawmal qiyamati jussa. Kaga nan ma an sake samun wannan kalma, kamar yadda ta zo a cikin Alqur'ani, ta zo a hadisin manzon Allah. Kalmar aljussa ta zo a hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihu Tirmizi. Annabi ya ce wa kullu ummatin Jafiya, ya faɗa cikin hadisi. Sannan kuma kalmar ta zo a hadisin Abdullahi bin Umar, innan nasa yasiruna yawmal qiyamati jussa, mutane za su kasance a gugurfane a ranar tashin kiyama. Yasa ya ce jussa, kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma tana bin annabinta. To shine sai aka ce to idan an ɗauki ma'anan jussa a matsayin durƙusawa, to da durƙuso mutum zai yi tafiya a filin hisabi? Sai ka ce a'a, ai ma'anar kalma ta aljussa shine almujtami'a, wanda wannan shine fassara ta biyu. Abinda yasa Allah yake cewa tara kullu ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma a haɗe, a tattare. Wato abin nufi kowace al'umma za ta tashi ne wuri guda. Saboda haka yasa ake cewa ka yi ƙoƙari halayenka su dace da halayen mutanen kirki. Halayenka su dace da halayen mutanen kirki. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma za ta bi annabinta. Yaquluna, zaka tuna cewa ai fulanin ishfa lana, wane ka cece mu, hatta tantahiya shafa'atu ila rasulillah, sai an kai ga ceton ta dawo ga manzon Allah. Fadhalika yawmun, shine annabi ya ce wannan ita ce rana ya ba'athahu Allah Tabaraka wa ta'ala al-maqam al-mahmud, ranar da Allah zai ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam wani muqami na yabo. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulihi asa an yab'asa rabbuka an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, hadisi na 1748. Haka littafin Umdatul Qari, sharhin wannan hadisin na Al-Hafiz Al-Aini, mujallal na 19 shafin 31, a hadisin Abdullah bin Umar, annabi ya ce kowace al'umma za ka ganta jussa. Menene jussa? Ya ce kalmar jussa bi dhammil jini, yani jama'atin, wato abin nufi za ka ga mutane ƙungiyoyi daban-daban, wato za ka gansu jama'a jama'a, haka nan mutane za su tashi a kiyama. Saboda haka kalma ta aljasiya ta zo da ma'anan jama'a.
Wato ƙungiya, mutane za su kasance ne ƙungiya ƙungiya, kowace za ta kasance da jama'anta kamar da annabi ya faɗa. To sai fassara ta uku, idan aka ce aljasiya ana nufin almutamayyiza, kowace al'umma za ta ware kanta, kowa zai ware kansa. Wannan ma ya samu hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama, Allah zai haɗa mutane a ranar kiyama. Idan Allah ya haɗa su, fa yaqulu, zai ce, man kana ya'budu shay'an falyattabi'hu, wanda ke bautar wani abu ya bi shi. Wato idan aka tashi a filin hisabi, za a ji kira, za a ji kira, duk abin da kake bauta maka bi shi. Sai annabi ya ce fayattabi'u man kana ya'budu shamsa ash-shamsa, waɗanda suka bauta ma rana za su ga rana, sai duk su taru suna bin rana. Wa yattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, waɗanda suka bauta ma wata a duniya, za a fito da watar, za su ganta, sai su taru a ƙarƙashin wannan wata. Wannan ya nuna maka hatta a tsayuwar hisabi Allah subhanahu wa ta'ala bai kunyata kafiri ba tukuna. Kafiri yana ganin yana kan gaskiya, sai an kai ƙarshen al'amari kafiri yake gane cewa ya yi kuskure. Saboda haka zai ji an ce wanda ya bauta ma rana ya tafi, sai ga ranan. Kaga mutum sai ya ruga a guje, dama rana ya bauta ma, baya ma shakka, a guje mutum zai tafi saboda yana da nutsuwa, wannan addinin nashi haka ne, gaskiya ne. Wanda ya bauta ma wata shi ma zai tafi ga wata. Wa yattabi'u man kana ya'budu tawagita tawagita, annabi ya ce wanda ya bauta ma gunki shi ma zai bi gunki. Saboda haka Allah zai fito da gumaka a filin hisabi. Zaka ga gumaka, Allah zai kawo su muƙa muƙan gumaka. Saboda haka duk wani gunki da mutum ya bauta ma zai gan shi a filin hisabi. Saboda haka sai ruga sai tafi gurin wannan gunkin. Allah ka tsare mana imani. Sai annabi ya ce wa tabaqa hadhihi al-ummatu, gaba ɗaya in ka dubi filin hisabi sai ka ga mutane sun warwatse, mutane sun warwatse, masu bin rana sun tafi gun rana, masu bauta ma wata sun tafi gurin wata, masu bauta ma gumaka sun tafi gun gumaka. In ka duba babu waɗanda suka rage. Annabi ya ce sai al'umma ta wa munafiquha da munafikansu. Saboda haka wanda duk ya rage a filin hisabi daga ba kowa sai musulmi, amma musulman ba na ƙwarai kaɗai ba, akwai na banza. Saboda haka ai hatta munafiki, ai munafiki ya yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haka zai tashi a lahira yana daga cikin mabiyan manzon Allah, munafiki. Amma ba zai gane kuransa ba sai an hau siradi. Siradi ke raba mu da sharrin munafikai. Amma kafin a hau kan siradi, duk inda aka tafi, na kuke jama'an Muhammadu, sai mu ruga har da su. Sai kaga an taho ga munafiki ga na kware an zo. Inda ake rabuwa gadan siradi. Gadan siradi ke tonan asiri. Duk mutumin da imaninsa ba na kware ba ne, ka san ita wuta kamar maganadisu ne, yanda ka san magnet da ƙarfe, to haka wutar jahannama take da zunubi. Don haka kuma mutane ba za su shiga aljanna ba sai sun wuce ta saman wuta. Ita kuma wuta ba a suru jahannam, shine hadisi na 6204. Sai zuwa gobe insha Allah za mu ci gaba daga wannan aya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل